مسلم وبعزتي كل.
Sa'an nan kun ga na ba mu addu'o'i ko wancan satin. Akwai sunayen Allah daban-daban waɗanda in ka kira shi da su zai karɓa. Na faɗa mana har daga cikin sunayen Allah wani sunan Allah mai girma wanda a duk lokacin da ka kire Allah da wannan sunan, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka ko? Kun ga akwai ƙari daga cikin irin waɗannan sunayen na Allah waɗanda idan ka roƙi Allah da su, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Muna da hadisi Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana Anas bin Malik yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin kasancewa wani mutum yana tsaye na sallah. Sun mada'a, sai wannan mutumin ya yi addu'a, ya kira Allah, faƙala, ya ce: "Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa antal mannanu, ya badi, la ilaha illa antal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda idan aka kira shi da shi zai karɓa, idan kuma aka roƙe shi da shi zai bayar. Wanda duk ya amfani da wannan addu'ar ya roƙi Allah, wallahi Allah zai biya mishi buƙatar shi. Ka gwada ka roƙi Allah da wannan, kana mai yaƙini Allah ya karɓa. Ka zaɓi lokaci na kusanci zuwa ga Ubangiji, ka zaɓi ibada wadda ke karkara zunubai ta ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah, ka aikata. Sa'an nan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka roƙa. Haka ma muna da hadisi daga Imamu Tirmidhi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ya mishi rahama. Hadisi ne a Aljami na Imamu Tirmidhi daga ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna, wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Da'awatu Zinnun", addu'a ta Annabi Yunus wadda ya amfani da ita ya kira Allah, wa huwa fi batsanil hut, alhalin kasancewa yana cikin cikin kifi, ita ce "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" ko? Yace innahu lam yad'u biha muslimun, yace wallahi musulmi bai addu'a, bai kira Allah da ita, fi shay'in, cikin kowace irin buƙata, illa stajaba Allahu lahu, fa ce Allah ya biya, Allah ya karɓa mishi. Ka roƙi Allah da "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin", wallahi Allah zai karɓa maka. Haka ma muna da hadisi a Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 1864, yana Sahihul Jami, hadisi na 2605. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ala ukhbirukum bi shay'in", e ba zan ba ku labari da wani abu ba, ina iza nazala bi rajulin minkum amrun muhimmun fada abihi yufarriju Allahu anhu, wanda idan wani abu mai muhimmanci, wani al'amari mai girma ya sauka gabawa, kila ka shiga cikin kunci, ko an ce maka ga bandit can barayi sun shigo garinku gabanin su iso gidanka, ko an ce maka ga wata musiba, ko ka shiga cikin wata matsala ga iyalinka, ko ke shiga wata matsala da mijinki, kuna cikin zama mai kunci, ko yaronku ya lalace ya jefa ku cikin tashin hankali, kullum bai waccan police station, bai wannan police station, ya aikata wannan aiki na laifi, ya aikata wancan. To.
To idan al'amari mai girma ya sauka ga mutum, ya kira Allah da wannan addu'ar, Annabi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki zai kuranye mishi wannan abin. Ila sai an ba da fika-fikai ko? Na addu'a. Ko kuma a faɗi. To Annabi ya ce du'a Zinnun, addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka riƙe ta, ka yawaita ta, ka sa ta tare da ibadodi. Wasu malamai sun yi amfani da ita, sun karanta ta, sun yi amfani da ibada kaza da kaza kaza, sun gwada sun samu nasara. Kai ma ka yi yadda suka yi, wallahi Allah zai kuranye maka dukkanin bakin cikin da kake ciki. Haka ma muna da addu'o'in ga sunan da yawa. Akwai addu'ar biyan bashi, wadda idan ana bin ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bashin nan in ya girman ko ne ne, Allah Maɗaukakin Sarki zai biya maka shi. Hadisi ne a Al-Musnad na Imamu Ahmad da kuma Aljami na Imamu Tirmizi da kuma Musnadul Bazzar. Ya zo a gurare daban-daban a Al-Musnad hadisi na 319, 323, 329, 331, 339. A Aljami na Tirmizi 3574. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a Almustadrak ala Sahihaini hadisi na 973. A ainihin Musnadul Bazzar shi ma a haka. Wallahi wanda duk ya tsare wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai biya mishi bashin da ake bi shi. Don haka akwai addu'o'i ga sunan. Haka ma wannan cikin Suratul Baqara muna da Ayatul Kursi ko? Ita ma a tsare, duk gidan da ake karatunta shedan bai shiga. Sannan mai sihiri bai samun nasara ga mai karatun Ayatul Kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wala tastati'u hal batala, masihirta ba sa samun nasara ga Ayatul Kursi. Duk mai karatunta to masihirta ba su samun nasara gare shi. Kadiba Al-Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 22441 za ka samu wannan hadisin, gashi na kuma a littattafai daban-daban. Sa'an a yinin kiyama ma an tashi, Suratul Baqara da Ali Imrana za su shigo gaba, mutane na cikin musiba. Bakara da Ali Imrana za a ga sun ɗauko gayyan mutane masu karatun Bakara da Ali Imrana, sun zo da su har gaba Allah, su ne musu inuwa. Mutanen duniya suna kallo, o ga wasu can an musu inuwa, ga wasu can 'yan gata, ga mu cikin zafin rana da bala'i, amma ga wasu can hankalin su kwance. Sai a ce ai waɗancan su ne jama'a Suratul Baqara da kuma Suratul Ali Imrana. Idan sun je wajen Allah, Ayatul Kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, inna laha lisanan, tana da halshi, wa shafataini, da kuma labutta, wanda tuqaddisul malika inda saqil arsh, za ta zo ga ƙwabren al'arshi ta tsaya tana tsalkake Ubangiji har sai ta cece su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to waɗannan ashabu Baƙara wa Ali Imrana aje da su aljanna. Ka duba Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3410. To bisa ga wannan da ga addu'o'i nan da dama, wasu sha min kai ta waya da kuma zuwa har gida, su a ba su layin zana ko? Wani ma ba mamaki Ɗauke-ɗauke yake yi, so yake shige shagon makwabci shi ya kwashe kaya, ko ba haka yake ba? Sai in yi na Zaid bin Sabit, wanda ya ce, "A ni kan ba zan ba ku addu'a kaza ba, domin kada ku yi amfani da ita ta mugun wuri. Amma dai zan faɗa muku ayoyi biyu waɗanda suna cikin addu'ar ta layar zana, ba zan isa muku cikonta ba, zan ba ku wani ɓangare." Aya ta 45 a Suratul Isra'i, fa iza qara'atal qur'ana.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Ka ji aya ta farko a cikin layar zana kenan. Aya ta biyu kuma, wa ja'alna min bayni aydihim.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Aya ta uku ko ba zan basuwa ba.